Ale Mato.
Na'am.
Ga babban ɗanka mun kama shi. Yi mai magana.
Kai.
Salamu alaikum, baba.
Na Bukar.
Baba, dan Allah dan annabi, baba, ka taimaka.
Kai yanzu dan ubanka Bukar, kai da na aike ka, kai da na aike ka, mutane ana bi na bashi, na rasa yadda zan yi na kai wannan kuɗin bashin nan, sai ka je ka tafi, ka je ka banni.
Ale Mato, ba magana fim za ka shirya mana ba. Yanzu haka mun kama shi da ATM ƙwaya 20. Ya ce kuma naka ne. Za ka gaya mana fim ɗin nan mu kwashi abin da muke so ko yaya?
Kai bawan Allah, bari ka jin gaya maka, ka ganni nan a division an kawo ni 10,000 ake bi na, na aike shi ya je ya sai da masara a ƙauye. Ya je masarar bata gama nuna ba, wai ya taho a hanya kawai ya ce min wai bai ƙara so ba har yanzu.
Yi mai magana.
Bukar.
Za mu kashe shi.
Bukar.
Ka taimaka ka gaya musu fim ɗin da Allah su
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ‘yan uwa musulmi. A yi haƙuri da yanayin yadda za mu aika wannan saƙo, saboda kamar yadda kowa ya sani a al'adanmu ko a ɗabi'anmu, shine abin da muka ɗaukan wa kanmu shine idan abu ya shafi abu zai iya kama al'umman matsala, to taimakon da za mu iya yi shine ganin mun faɗakar, mun faɗa domin masu mataki su iya ɗauka. Wannan mutumi ban san shi ba, ban san inda yake ba, amma dai nakan bibi wasu programs nashi a nan cikin wato ainihin Facebook, wani shafi wai mai taken Dariya Zalla, mai suna Dariya Zalla. Na rasa me ke damun al'umma. Shi wannan mutumi ko ma waye shi, saƙo ya isa zuwa ga ko a ina yake, hukumar da take da yake da alaƙa da garin da inda take, to lalle lalle ya kamata a yi mataki, a ɗau matakin dakatar da irin wannan programs ɗin da yake yi, domin bai da wani aiki na comedy sama da comedy na abin da ya shafi wato ainihin a gashi nan da suna, bai da wani aiki sama da comedy ɗin da saboda sama da yin comedy na abin da ya shafi garkuwa da mutane. To tsakani ga Allah ban san dalilin da yasa yake yawan yin hakan ba, amma ko da ma yana yi don neman abinci ne, abubuwa makamantan wannan, ya kamata ya riƙa duba makoman al'ummarsa. Saboda yanzu halin da muke ciki a arewa, ya kamata mu ne ma ya kamata in mun ga wasu suna irin wa'innan abubuwan mai ƙoƙarin dakatar da su, saboda yadda al'umma sai tasirantuwa da irin wannan mugun hali. A yan kwanukan nan an kakkama yara wanda suke da ƙarancin shekaru wanda suka wato ainihin shiga harkan garkuwa da mutane. Wasunsu ko shekara 20 ba su kai ba, amma sun shiga harkan garkuwa da mutane. To irin wa'innan comedy comedy ɗin da ake yi yana ƙara ta'azzara abubuwan, ana koya mutane hanyar da za su ci gaba da yin harka ta garkuwa da mutane. Wanda a halin da muke ciki yanzu haka a arewacin Najeriya, bai kamata ɗan arewa ba ya tunani ko mafarkin aiwatar da wannan a matsayin karantarwa zuwa ga al'umma ba, domin wannan abin karantarwa ne, ko ka je ko ka so dole karantarwa ce kake yi. To na rasa me ke damun nan arewa. Shi ɗan arewa shi matsalarsa in ta gyaru, in dai zai zufa ma kansa asiri ya gyara matsalarsa, to kowa ma ya shiga bala'i babu matsala. Wannan shine ɗabi'an ɗan arewa. To alal haƙiƙa, ko ba a gaya maka ba, ko ba a gaya maka ba, irin wa'innan abubuwa na comedy, ba ka da aiki a ce sai comedy ɗin kama mutane da garkuwa da mutane, kana nuna mutane salon yadda za su riƙa yin sata, kuma gwamnati tana kallo, kuma gwamnati tana so ko ba ta so, wannan abin yana da alaƙa da ita. Ma'ana yana da alaƙa da barazana, yana da alaƙa ga barazana ga tsaron Najeriya. Saboda me? Saboda in dai har irin wa'innan comedy ɗin zai riga tafiya, yaranmu da suke hawa social media, akwai yaran da shekaransu 15 suna hawa social media, wani shekarar 17 ana hawa social, suna hawa social media.
Hawansu social media, haɗuwansu da irin wa'innan abubuwan, ko kuma wasu masu ɗauka suna kallo kusa da yaransu, yana ƙara koyar da yaranmu, musamman yadda aikin yi ya yi ƙaranci. Wani dama yana so ya yi, bai sai da zai yi ba, sai kuma yau ka zo ka nuna mishi yadda za a yi a karance a comedy. Wasu abubuwan da za ka ga ana yi, ka rasa wani saƙo ake so a isar ma al'umma. To shi wannan in ma yana yi don wata manufa ne, don ya rusa al'ummar musulunci da al'ummar arewa, to ya sani ya kamata ya ji tsoron Allah, ya daina wannan abin, ya kuma canza salo wajen isar da saƙo. Domin wannan abin, ina yawan bin comment kuma na masu mishi comment a cikin wato ainihin comedy ɗin da yake yi. Ina bi ina ganin mutane na yawan ankarar da shi kan cewa wannan abin bai da kyau. Akwai wani shi ma yana nan, shi ma bai da comedy ɗin da ya wuce harkan mata da harkan fasikanci da harkan iskanci. Shi kuma nashi comedy ɗin kenan, kuma dukkan mutanenmu ne na arewa. Saboda Allah jama'a, abin da ya kamata a ce mun mai da hankali kenan. Kullum sai an zo an nuna mana abin da ya kamata, mu da kan ba za mu yi tunanin abin da ya kamata mu hango mu bari ba. Kamar dabbobi muke wani lokaci. Tunaninmu wani irin tunani ne? Kana jira sai gwamnati ta zo ce kaza bai kamata ba, kaza ya kamata, kai da kanka ba za ka tunani ba dan ka kama al'umma ka mafita. A dai lokacin da muke fama da wannan musiba ta garkuwa da mutane, mutane na cikin halin haulayi. Duk inda zaka je a mota a tsorace kake, duk inda zaka fita a gidanka a tsorace kake, in zaka je masallaci a tsorace kake. Sannan wani ya zo shi kuma cikin gari ya zo ya sa kyamara, ya zo yana ɗaukan wa'innan bidiyoyin yana yaɗa a social media da sunan ko ma a ina yake, da sunan wai shi yana wasu abubuwa daban dariya. Ina abin ban dariya cikin abin da barazana ne ga rayuwar, barazana ne ga dukiyoyin, barazana ne ga tarbiyyar yaranmu? Me za mu yi da irin wa'innan abubuwa? Kullum sai dai duk abin da za mu yi mu 'yan arewa, sai dai ka ga mana abubuwa na koma baya, madadin mu zauna mu duka tunanin me za mu yi domin samar da abubuwa da wayewa na ci gaba wanda yaran mu za su tashi, musamman a harkar sana'a, a harkar ilimi. Duk ba ka za ka ga comedy akan wannan ba. Kullum mu aikin mu kenan, sai dai ka zo ka ga comedy ta shirme, daga wasa masu comedy na wasa da sallah, sai masu comedy na sata, sai masu comedy na bin mata, sai masu comedy na irin abubuwan nan. Gashi nan kana ta gani. Kana jira yanzu shi wannan bai hankalin da zai gane cewa wannan abin bai san irin illan da za ta yi ma al'umma ba, ana yaɗa ta kuma kowa na kallo. Kuma ya kamata a gwamnati ta riƙa sa ido. Na tabbata in zagin shugaban ƙasa yake yi, ai za a sa ido a kansa. Amma wannan fa barazana ce ga zaman lafiyar ƙasar baki ɗaya. A daidai lokacin da muke fama da matsalar nan, ya kamata gwamnati a ce ta dakatar da irin wayannan mutanen masu wannan abu. Da haka wannan sako ne buɗaɗɗiya, ko ma a ina yake, na san saƙon nan zai iya gewaye ko ina da ikon Allah. Ko ma a ina yake, ya kamata duk inda yake da kowace gwamnati ne yake da alaka da ita inda yake zama, amma a Kano ne, domin na ga mafi yawancin masu comedy din sun fi alakanta kansu da Kano. Kamata yi a dakatar da shirye-shirye makamantan wannan. A kwanakan baya mun ji daɗin matakin da gwamnan Kano ya ɗauka game da dakatar da fina-finan ta'addanci wanda ake haska sa a gidajen TV, wanda aka yi takaddama a kai, ba don kuma saboda dakatar da fina-finan ta'addancin shine mafita ga sa yaran mu shiga harkar ta'addanci. Ko lokacin da aka yi ƙoƙarin dakatarwa, aka wanda sun ƙi yadda, saboda biyan buƙatan su suke nema, ba biyan buƙatan al'umma ba. Da yawa yara sun zama 'yan sara suka saboda harkar fina-finai da sauransu. Masu fina-finai sun taso mu a gaba, 'yan comedy sun taso mu a gaba. To ina kuke so mu saka mu? An halicce mu don wasa ne? Me yanzu dan Allah ka kalli wannan bidiyon, wani sako ake so ka isar, ake so a isar mana? Ire-iren bidiyon nan fa da in ka je ka duba shafin, wallahi suna da yawa. Aikin kenan, in banda harkan neman mata a fina-finai, sai harkan irin wa'innan harkokin. To shi yasa nake kira, na ga wannan bidiyon kuma na yi ta ƙoƙarin in aika saƙo, uzurori sun ɗan yawa, amma yau na ce bari in ƙoƙari duk yadda zan yi uzurin, haka ma ina cikin uzuri ne, domin in ga na aika iya wannan saƙon mutane su ji. Kuma idan da yadda za a yi, duk wanda yake da alaƙa da hukumar da yake inda yake zama, a yi ƙoƙari a kira shi, a gargaɗe shi ya daina wannan abin. Babu abin da zai haifar mana face fitina da tashin hankali, saboda yaran mu ba san abu mara kyau ba, ɗauka za su yi ga rashin sana'a yayi yawa, ana ta zaman banza. Ka zo ka nuna mutum ga yadda zai je saciwa ne, ga abin da ake kuma in an samu, in an satan ga abin da ake samu. Saboda haka jama'a, mu ji tsoron Allah. Wasu abubuwan ba sai an zo ana gaya mana ana cewa ko bari ba, ba sai an zo ana gaya mana ba. Ba za ka taɓa ganin komai na abin da ya shafi technology.
Ko wani abin da ya shafi ilimi da sauransu, ko ci gaba, ko wani abu makamancin wannan. A'a, duk abin da ya shafi rikici, wannan shirme shi muka iya. Ina amfanin wa'annan abubuwa? Da saboda haka jama'a, muna roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu, ya kuma shiryar da mu. Muna kuma kira zuwa ga gwamnati, lalle lalle irin wa'annan abubuwan ko a fina-finai ne ta dakatar da su, a dakatar da su saboda zaman lafiya, ɗaurewan zaman lafiya a ƙasarmu, saboda mutane na koya ana yi, musamman ma irin wanda zaka zo ka samu wai su ma 'yan sanda za su je su kamo wai 'yan garkuwa da mutane, a zo ana hira da su. Shi ma wannan hira me amfanin shi? Tunda ba hukunci za ku nuna wa mutane gashi an hukunta su ba. Shi ma nan ƙara koyar da mutane kuke, gashi nan abin da ake, wai kuma a zo a ce nan mutane nawa ka kashe. 'Yan sandan, musamman 'yan sandan jihar Kano, su ma haka suke. Na mutane nawa kashe, ya ce da 'yan sandan jihar Katsina mutane nawa kashe, ya ce mutane kaza na kashe, kaza kaza kaza, ka yi nadama ko baka yi nadama ba, waya mutu a tashi. Duk a gama wa'annan tambayoyin, yaran mu suna kallo, duk su kwashe da yadda suka je suka yi satan, da yadda aka yi kaza, amma ba za ka ga hukunci kan wanda aka tuhuma kan wannan ba. Ta yaya da yawa fa wayanda suke wannan abin kusan da wannan comedy da wayannan abubuwan da ake, ta nan ne fa suka koya, ta nan ne suka koya. Wani abubuwan ya kamata a riƙa duba. In an kama mai laifi, madadin in ya bayyana laifin a hukunta shi bayanin jama'a, an zo an bayyana mana laifin da yadda ya laifin, ba a hukunta shi ba, an bar jama'an sun zo sun ci gaba, mutane sun ɗauki liket game da yadda su ma za su yi irin abin da ya yi. Wannan shine fa abin da ke faruwa. Allah Ta'ala ya datar da mu ne mana tawfiki, ya shirya da mu. Wannan shine saƙon.